Shiki na samun wannan nutsuwa ɗin idan an yi aure. Wani abin da ya kasance mallakin ka ne, kana nan da baka. Ana sharɗanta adalci a auren sunna. Kawai su za ta kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka uwa masu sauraron mu a wannan shiri mai albarka, ma'ana shiri wanda aka yi masa take da gida mai sa'ada ko kuma gida ingantaccen gida. Ina muna maraba lale a haɗuwa a wannan darasi na 29. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan daidai. Duk abin da yake daidai ne Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu, kuma abubuwan da suke ciki na izina da wa'azi mu amfana da su, mu kuma ɗabbaka su, mu aikata su. Muna nan dai har yanzu gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama domin ganin abubuwan da wannan gida yake banta da su. A baya mun faɗi cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yakan sumbaci iyalinsa a haka nan kuma musamman ma haka nan da kuma lokacin da ko da azumi ake. Kuma sannan an ɗan yi tsokaci akan irin yanayin abin da ya kamata a yi lokacin Ramadan ɗin nan. Ma'ana bai kamata a zarme ba. Hujjarka ka riƙe wannan hadisin ka je in kasancewar ba za ka iya mallaka kanka ba. Duk wanda ya sani namiji ko mace ba su iya mallaka kansu ba, to bai kamata su je su ɓata azumin su ba sakamakon tsotsa-tsotsa ko kuma 'yan taɓa-taɓa da makamantan irin waɗannan abubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance me yana kula da irin yanayin da mata suke ciki na damuwa ko na farin ciki ko makamantan irin wannan abubuwan. Wannan yana da tasirinsa kai tsaye. Imam Muslim ya rawaito hadithi daga Aisha, manzon Allah sallallahu daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya yarda da ita, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa inni la a'lamu idza kunti anni radiya wa idza kunti anni ghadba. Ma'ana ina ganewa, yake cewa Aisha, ya Aisha, ina gane lokacin da kike, ma'ana kike yarda da ni, ma'ana kike cikin annashuwa da wannan da sauransu, ma'ana muke cikin zama na jin daɗi da yalwa da walwala, da kuma lokacin da ya kasance haka akwai ɗan abu da ya shiga tsakaninmu da ke. Tunda zama ne dama, zaman da za a yi tsakanin miji da mata dole sai an yi haƙuri, dole akwai lokutan da za a je a yi wani abun da ɗaya bai masa ba ɗaya, haka irin makamantar irin waɗannan abubuwa. Shine sai ke cewa lokacin amma idan kunti anni radiya fa innaki taqulina la wa rabbu Muhammad. In zaki rantsuwa lokacin da muke kike cikin jin daɗi da annashuwa da waye da sauransu, kikan ce la, sai wallahi na rantse da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka duba a gari iya soyayya irin ta Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ba za ta ce da ba za ta ambaci Allah ba, sai ta ce ubangijin mijinta wani, sai ta ma'ana ubangijin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda shine wannan ɗinsa. Ka duba ka gani, ka duba ga soyayya. Lokacin kuma da ya kasance ɗan abu irin wannan na lamarin miji da mata, ko ta ji ba daɗi, ko an yi wani abun da bai yi mata ba, misali makamantar irin wannan, sai ta ce me? La wa rabbu Ibrahim, na rantse da me? Annabi, na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Ka duba ka gani. Wata ruwaya take zuwa ta zo take ƙarin bayani akan wannan, shine take cewa ai bana ƙauracewa sai sunanka, ma'ana kai ba zan iya ƙaurace maka ba, amma me zan iya ɗauke kai kawai akan magana sunan ne ba zan faɗa ba kawai, amma kai ba zan iya in ƙaurace maka ba. Ka duba ga irin wannan soyayyar. To kaga yakan fahimta irin wannan. Wannan me ya jawo masa wannan abun, ya fahimci wannan abubuwan? Zama ne yau da gobe, yana zama da matansa, yana zama ya saurare su. Amma kai yanzu zaka iya buga ƙirji, zaka iya faɗa irin wannan? Yaushe ne ma ka zauna da matan har ka fahimce su, har ka san yaya suke? Bale haka iya bambance cewar gashi yau tana cikin damuwa game da wani abu da ka mata, ko kuma tana cikin annashuwa da yalwa da walwala. Baka da wannan lokacin, baka zauna ba, baka bata wannan dama, baka bata wannan lokacin ba. Da haka ba za ka iya sani ba.
Amma ka duba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya san wannan. Kamar yadda kuma tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne a gida, mata sukan kawo masa kyauta, amma me sun fi kai masa kyauta lokacin da yake ɗakin Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha. Domin me? Yadda suke mu'amala, yadda yake santa, sai ya kasance duk ma wanda yake so maza sallam ya yaba wani abinsa da zai yi, to sai ya kai masa shi a wannan ranar. Me yake jawo irin wannan abubuwan? Daɗin zama ne da irin nuna yadda take nuna masa soyayya da ƙauna. Yadda take nuna masa soyayya da ƙauna. Akwai abubuwa da za su iya jawo haka ɗin. Duk wasu abubuwa na irin waɗannan abubuwa sai ka gani tsakaninsa ne da Aisha. Kasancewar ta yarinya misali, tana cikin duk cikin matansa ita ce ya aura budurwa. To da haka tana tattare da abubuwa na ita wanda suka shafi ita karan kanta da take so ta ƙosar da waɗannan abubuwan, yanayin da take ciki ɗin da sauransu suna taimaka mata. Na biyu, yadda take ƙaunar, take tsananin san manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda ya bata dama ta sake jiki da shi, take ta abubuwa irin waɗannan ɗin da sauransu. Kuma wannan ne ja zaman yake daɗi. Shi ma kansa kuma sakamakon waɗannan abubuwan banda santa da yake yi, sannan kuma ya kasance wannan abubuwa take nuna masa, shi ma ya kasance yana santa ɗin shi ma sosai. Ka duba ka gani. Maganar kyauta tana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Amma tambayar da zan mana shine me? Yaushe ka taɓa ɗaukan kyauta ka siyo wani abu da ka san matarka tana so ka kawo mata kyauta? Zai iya ware banka ƙarshe da ka ɗauko dai wani abu na kyauta ka bata tun lokacin kana neman aurenta. Kuma a lokacin tun da dama wayo kake sai ka mata komai ka gani kake wannan ka ga zai dan burge ta, zaka dan iya yin ƙuru ka haɗa nan buga can buga can ka ɗauko ka siyo ka kawo mata. Saboda a lokacin me so kake kawai ka ce ta ce eh a shikenan ta gama gamsuwa yanzu ta yarda a zo a yi aure. Abin da kake buƙata kenan a lokacin dama. Da ka shi sa duk kama kama zaka bugo can buga can buga can ɗauko can haɗa can ka zo ka kawo mata a zo a yi aure. Amma tun da aka yi auren, sau nawa ta kyautata maka, sau nawa ta kyautata ƴaƴanka, sau nawa ta kyautata iyayenka, sau nawa ta kyautata wa ƴan uwanka, sau nawa ta kyautata wa maƙota, sau nawa ta yi wani abu wanda ka ji daɗin sa a rai. Ba za ka iya irge wannan ba. To ka taɓa ɗauko abu din ƙanƙantar sa ka je ka siyo shi ka ɗauko shi ka gyara shi ka zo ka ce mata to wance ga wannan abun na siyo miki shine kyauta ce kawai na siyo miki. Sakamakon irin kyawawan ayyuka, kyawawan halaye da kike nuna mu a sakamakon zaman nan namu, na ga yau dai kawai ya kamata in siyo miki wannan abun in baki shi kyauta. Wallahi za ka yi mamakin daɗin da za ta ji, za ka yi mamakin irin murnar da za ta yi, za ka yi mamakin irin yadda za ka sa ta a cikin wani irin yanayi mai ban ƙaye. Amma sau nawa ka taɓa yin irin wannan? Ke ɗin karan kanki ba wai ga namijin ba kaɗai, ke kankin yadda mijin yake kula da ke, yake tarairaya ki, yake kula da damuwarki, yake kyautata miki, yake kyautata iyayenki, yake kyautata wa ƴan uwanki da sauransu. Me kika taɓa ɗauka kika siye shi ko mun ƙanƙantarsa? Ita kyauta ba wai sai ka ɗauko abu mai tsada ka yi shi ba ne. A'a, duk ƙanƙantar abu, ai ba wai ƙanƙantar abun ake wannan ba, ƙimar ita karan kanta kyautar cewar kawai duk arhar abun da zaka bayar ɗin ba shi ba ne ba. Amma ƙimar cewar ka cancanci ma a ɗauki wannan abun a baka ɗin shine babban abu a ciki. Ya ke uwa, sau nawa kika taɓa tunanin ki wa mijinki kyauta sakamakon wasu abubuwa da yake muku na kyautatawa a gida, sakamakon sa miki jin daɗi da annashuwa da kike da biya miki buƙatu ta kowane irin ɓangare? Ki tunanin da yau bara ɗan turare ne, ɗan wani abu ne da kika wannan, kin ga wata hula mai kyau ki siya, ɗan takalmi ne, ɗan wani a wannan, kai ba ma nan ba, ko ɗan cingam ɗin nan ko ƴar alewa ki siyo wannan ki ya dawo ya baban wani sanda zuwa an tare kun zauna ana cin abinci da sauran ana, ki tashi ki je ki ɗauko ga wannan fa wallahi kawai kyauta ce, ɗazun nan ne kawai na ji ina son ka, na ji ƙaunar ka da son ka ya tuƙo mun a rai, na ga ba zan iya haƙura ba, na sa aka je aka siyo wannan abun kawai na ajiye maka shine kyauta, saboda kawai in nuna maka irin godiyata da wannan irin yadda kake kulawa mu da waye kulawarka da son mu ji daɗi, abubuwa irin waɗannan. Ki ji yaya zai yi. Wallahi gogan naki sai dai kiga kawai yana irin murmushin nan, yana irin ajiyar zuciyar nan na jin daɗi. To a lokacin nan kuma duk abin da kike buƙata babu abin da ba zai miki ba. To.
Amma za ka gani kwata-kwata abu ne da na mazan da matan, samari da 'yan matan, matan auren da mazan auren, magidantan gabaki ɗaya za ki ga abubuwa ne da ba ma bashi muhimmanci gabaki ɗaya a rayuwa. Kuma yana da matuƙar muhimmanci. Ƙananan abubuwa ne. Sai kyauta ce zaki zo ki so abin ₦20 ko ₦50 bai kai ya kawo ba, amma sai ki ga abin da zai miki, tasirin da zai yi a rayuwarki ta aure, wallahi sai kin mamaki. Kai ma haka, abin da zaka je ka siyo ka bata bai fi ₦50 ba, ₦100, amma mai tasirinsa da zai maka a rayuwar aure, wallahi sai ya gyara maka matsaloli masu ɗimbin yawa a gidanka. Ya kamata ya kasance mu ringa amfani da irin waɗannan abubuwan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya dukan matansa, baya dukansu. Duk matsala in ta samu kowace iri ce, zama suke yi akan tebur su warware ta tsakaninsu da matansa. Wannan kuma shine dama tsarin rayuwa. Duk lokacin da ya kasance an samu matsala tsakanin miji da mata, wani abu ya shiga na rashin jin daɗi, to ku zauna kai da matan nan ku warware. Bai kamata ka kama ta da duka kai ta jibgarta ba kamar jaka. Akwai mazan da zaka gani ko kunya ba sa ji, matarsa tana ɗan kuskure ko ƙaƙa ne shikenan duka. Har bulala za gani irin bulalin nan a ɗakinsa ya siyo su ya rataye su tafka tafka yadda ka san dabba. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya irin wannan abin, ba koyarwar manzon Allah bace wannan. Haka ne addinin musulunci ya baka damar ka daki mace, amma a wani mataki tukunna? Sai da ya jero maka matakan da za ka yi gurin gyara ta idan ya kasance ta maka laifi. Na farko aka ce ka mata wa'azi. Wa'azin nan yana da nau'ikansa kala-kala. Kai ɗauki ka samu wani lokaci da ya fi kowanne kai ne ka san shi tsakaninka da shi, tsakaninka da ita. Ku zauna lokacin da ka nemi wani lokaci mai kyau wanda ka san cewar za ta iya sauraron ka a ciki, ka ja hankalinta. Wance, kin ga abin nan da kike yi kaza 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 bai kamata ba, saban Allah ne, saban manzo sallam ne, kaza da kaza da kaza da kaza. Abin da kike kin ga haƙƙi ne na aure kike sarayarwa, haƙƙi na ne akan kike mun kaza ba kiya yi. Kin ga ina gudun Allah subhanahu wataala kar ya kama ki, bai kamata ki ringa kaza ba, bai kamata ki kaza ba, bai kamata ki kaza ba. Ka zauna ka mata wa'azi cikin nutsuwa da zai kama mata hankali, da zai nutsar da ita. Aka je wannan bai amfani ba, shikenan sai ka canza kuma wannan. Lokacin nan kun je kun kwanta waye da sauransu, za ta buƙace ka biya mata buƙata ka ƙi. Allah ya faɗa wahjuruhunna fil madaji, ku ƙaurace musu gurin kwanciya. Wannan abun ba ƙaramin zafi yake da shi a zuciyar mace ba, yana da tasiri. Ka ƙaurace mata kuma ka gaya mata dalili cewar kaza ɗin nan da kike na miki wa'azi kin ki wani, dan haka shikenan babu fa'idar ni in ringa biya miki buƙatunki, tunda ga abin da kike kina saba wa Allah, kina saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ki zo ki ce in biya miki buƙatu, ni ba zai yiwu ba. Dan haka magana da kike na cewar in biya miki buƙata in sare da ke ba ta taso ba sakamakon wancan laifi da kika yi. Kaga lokacin nan mai kai tsaye kana haɗa wancan abin ne da magana wannan cewar ta taɓa wani haƙƙi ne na aure, ko bata kyauta maka ba ne ba, bata maka da'a ba ne ba, ta saba wa Allah, ta saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi umarni a yi wa miji da'a. Kaga kai tsaye za ta iya gyarawa. Ka yi wa'azi bai yi ba, ka ƙaurace mata a gurin kwana bai yi amfani ba. To mataki na gaba shine aka ce ai duka. Wani irin duka? Su ma malamai suka bayani cewar darbun ghairu mubarrahin, ba dukan da zai cutar da jiki ba, ba dukan da zai fasa jiki ba. Wani zaga ya samu waya ya ta tafka matarsa ya faffasa mata jiki, wani dorna yadda ka san jaka haka. To wannan ba irin wannan tsarin ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama baya dukan matarsa. Ibn Hibban cikin ingantaccen littafinsa ya rawaito Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama khadiman lahu wala mar'atan wala daraba bi yadihi shay'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance daidai da mai masa aiki bai taɓa dukansa ba, wala mar'atan, haka kuma bai taɓa dukan ɗaya daga cikin matansa ba, wala daraba bi yadihi shay'an. Kai ka cokan ma manzo sallam saboda kyakkyawan halinsa bai taɓa dukan kowa ba. Duba gani. Amma abin da ya fi damu a wannan gabar hadisin shine mai wala mar'atan, bai taɓa dukan mace ba. Ku duba gani shekaru, duk irin tsawon shekarun da ya da matansa da irin matan da ya tara, ya tara mata, manzo sallam ya tara, ya zauna da mata fiye da guda huɗu, tunda Allah subhanahu ta'ala shi ya ba shi damar yayi wannan, amma gabaki ɗaya bai taɓa dukansu ba. To kai dan menene zaka dake ta? Me zaka ji?
Me za ka ji ka kama matarka ka more, ka dake ta, ka dake ta, ka more, ka yi jibe, ka ji me to? Ba abin da zai kara maka wallahi. Kuma ka gama laftatta, ba ka wuce haddin da shari'a ta baka damar ma ka yi dukan. Ka gama laftatta kuma sannan saboda tsabar wannan bushewar ido kuma da daddare kuma ka zo ka ringa yaƙe mata baki kana nema ta zo ta biya maka buƙata. Haka wannan akwai zafin kai a ciki, akwai rashin tunani a cikin wannan abu. Da haka ya kamata dan Allah maza mu ringa jin tsoron Allah, mu ringa mu'amala da matanmu mu'amala kyakkyawan mu'amala. Yarfa'ul luqma ila famiha, yakan bata yakan ɗauki abinci ya sa mata a baki. Ka duba irin wannan soyayyar, ka duba irin wannan soyayyar. Ga hadisi nan Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaka lan tunfiqa nafaqatan illa ujirta alaiha. Ba wani ciyarwa, wani nafaka da zaka yi, ciyarwa da zaka yi akan maganar gudanar haka iyalanka, to ka tabbatar da face Allah subhanahu wataala sai ya baka lada. Hatta luqma tarfa'uha ila fi imra'atika, har me lomar da zaka ɗauka ka sa a bakin matarka. Malamai suka ce kawai wannan ana nufin ciyarwa kenan. Wasu kuma suka ce a wannan yana nufin cewar yana ɗaya daga cikin rayuwa mai daɗi ta zamantakewar aure shine kasance ka ringa ɗaukar abinci kana ba matarka. To mu haka muke yanzu, turƙa shi. Ai ba ma magana ya ɗauka ya sa mata a baki ba, su zauna shi da ita ɗin a kwano guda ɗaya ya ci abinci, yana ganin za ta rena shi ne, ba zai yiwu ba. Sai dai ita ta je ta ci abincin ta ita kaɗai ko ita da yara. Amma wai su zo su zauna shi da ita suna cin abinci suna hira, yana ganin wai wannan reni ne. Kaga wannan kifewar kai ne, tsabar talaucin tunani ne wannan. Balle har ta kai ga wai ya zo ya ɗauki abincin, ya ɗauki abincin nan ya saka mata a baki. Ƙarshen soyayya kenan ai. Can ta sha ruwa ta miƙo ma, ka yi gurin ɗan jan bakin nan ko ɗan wannan ɗan abin da aka sa na wannan adan da sauransu, ya yi ɗan alama, musamman idan kofin irin glass ɗin nan ne ko irin farin nan ne, masha Allah zai fito. Ga shacin ɗan leɓen nan nata, sai ka nemi daidai gurin nan ka sha. Baka kana shan wannan kana ɗora nan za ta ji wani daɗi a ranta. Kuna cin abinci haka, kuna cin abinci kuna wannan, ka ɗauki abincin nan ka bata, ta ɗauka ta baka. Wace irin rayuwa ce wannan mai daɗi irin wannan? To wannan addini ne, kar ka ɗauka turanci ne. Dan yawanci abin da ke faruwa kenan, sai mutanen mu musamman Hausa Fulani sai sun ga cewa maka wannan abun ai irin al'adar turawa ce, shi ba zai zama bature ba, shi za a rena shi, shi makamantar irin wannan abubuwa. To wallahi turawa sace waɗannan abubuwan kyawawan halaye na yanayin rayuwar aure suka yi daga gurinmu. Kyawawan halaye suka sace a gurin, sai suka je suke yin sa, suke aikata shi, sai ya kasance sun zo mana da shi a wata irin sabon salo. Amma dai shine wannan din asalinsa duk daga gurinmu ne, daga addinin musulunci suka ɗauki, suke zuwa suke yi. Shikenan daga mun zo mu ko mun ce za mu yi shi, sai a ce a'a ai wannan turanci ne, shi yana ga musulmi ne, shi bai kamata ya je ya kwaikwayo da turawa ba. Bai san gogon naka cewa musuluncin ba ne, da gunmu suka sace suke yin sa. Da haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci ka ringa yin irin waɗannan abubuwa. Abu mai matuƙar muhimmanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi da matansa kuma ya umarni da mu ringa yi shi ma, mu ringa yadda da matanmu. Athiqatu bil mar'a aw athiqatu bil ahl yana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci. Mace yana ɗaya daga cikin abin da ke burge ta da miji kuma yake sa ku zaman lafiya shine ta tabbatar da cewa ka yadda da ita, baka zarginta da komai. Domin wannan zargi in ya shigo cikin rayuwar aure yana ɗaya daga cikin abin da ke rusa rayuwar aure ga baki ɗayanta. Kai zai kasance rayuwar nan kullum kana yin ta ne cikin damuwa, kullum baka yarda da matarka ba. Lokacin da ya kasance baka yarda da matarka ba, to fa ita ma za ta fara tunanin cewa ita ma bata yarda da kai ba. Domin me? In dai lafiya kalau din kai ba kai ma kana zuwa kana wani abun ba ne ba, dan menene zaka ringa zargin ta tana yi? Ba tsarin rayuwar aure ba ne wannan. Akwai mazan da zaka ga an jarrabe su da irin wannan, baya yarda da matarsa. To matarka in baka yarda da ita ba, waye kamata? A asali shine matarka mutum ne kirkici. Wannan shine asali. Ka ɗauki wannan asalin a rayuwarka. Ke ma ki ɗauka asali a mijinki shine mutumin kirki ne. Kai da ita in kuka yi kasance kai kana ɗaukan ta mutum ne kirki, ita ma haka, to rayuwarku za ku gina ta cikin wannan. Amma duk rayuwar da kuka gina ta akan zarge-zargen juna, to la babu inda za ku je, rayuwar gabaki ɗayanta ba za ku ji daɗin ta ba.
Ba ku ji daɗin ta ba wallahi. Don haka yana da matuƙar muhimmanci ya kasance rayuwar an gina ta haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana mutum ya je ya shigar wa iyalinsa tsakar dare. Misali ka yi tafiya ko ka sanar da su cewar za ka dawo lokaci kaza ko sai da safe. Irin misali kun rabu akan sai da safe za ka shigo gida ko makamantansu. Ana wannan kawai sai dai ta ganka cikin dare, tsakiyar dare ka duro gidan. Kana tunanin me? Kar ta ha'ince ka. Da kawai bara ma in zo in gani me yake faruwa, in ina nan, in bana nan, me take aikata. Wannan ba tsari ba ne na musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi hani akan wannan abu. Yayi hani kwata kwata, kuma baya yi wa matansa haka. Shi sa a darasin baya muka yi bayani lokacin da ya zo suka dawo daga yaƙi, ya yi wannan, ya ce a ɗan tsahirta tukunna, tsaya a masallaci tukunna, sun shigo da yamma, ya ce a tsahirta tukunna saboda mata a ba su dama su ɗan shishirya haka da sauransu. Duk da cewar wannan yana nuna cewar wajabcin a yi ringa tsafta, mata su ringa tsafta wa mazajensu da makamantar irin wani abubuwa, amma za mu fa'idanta wannan abin shi ma banda ƙari akan wannan hadisin da muka kawo. Na har nabi sallallahu alaihi wasallam ay yatruka ar-rajulu ahlahu laylan yatakhawwanuhum. Ka zo ka diro wa matanka da daddare kawai saboda kana tunanin cewar mai ko suna ha'inta ka bayan baka nan ko makamantar irin waɗannan abubuwan. Bai kamata ba, haramun ne wannan. Bai kamata zargi ya shigo irin wannan abubuwan ba. Sai za ga duk wata ƙofa da gidaje za su rushe a rayuwar aure, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ƙoƙarin toshe su. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake yi wanda yake taimakawa rayuwar aure a gidansa, shine manzon sallam ya kasance ya tafaqqadu zauja fi kulli hin. Yana zuwa yana bibiyar matansa me suke ciki, me suke ciki. Tunda yana da mata fiye da guda ɗaya, idan ya tashi dan cewar ba kwananki ba ne ba, ba shi ke kuma nuna cewar gaba ɗaya ba zai kula ki ba, ko bai san me kike ciki ba, lafiyar ki, rashin lafiyar ki, damuwar ki ba damuwar ki ba, ai ba kwananki ba ne ba. Wannan kuskure ne, kuskure ne wannan, bai kamata ba. Manzo sallam ba abin da yake yi ba kenan. Gashi na gaya mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi. Zai kasance yana tafakkudin wannan ɗinsu. Kana sallallahu alaihi wa alihi sallama yaduru ala nisa'ihi fi sa'ati alwahidati min al-layli wan nahar. Hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Anas radiyallahu ta'ala anhu, wanda babban sahabi ne wanda ya yi hidima gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokaci mai tsawo, shine ke bamu wannan labarin. Manzon sallam ya kasance yana kewaye matayensa a sa'a guda, ma'ana a wani lokaci daga dare ko kuma da rana. Ma'ana dai a cikin wannan yinin, a dare ko da rana, yana shiga guraren iyalinsa. Zai je wannan, ya kuke, ya kuka yammata, ko ya kuka samu kanku da safiya da makamantar irin wannan abubuwa, ya san me suke ciki. Ƙarshe in ya gama wadda kwananta yake kai, shi yake jinkirtawa, daga ƙarshe sai shiga wadda yake ɗakinta. To kaga wannan shine koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka shiga ɗin nan da sauransu, ka duba gani, ba ƙaramin jin daɗi za su yi ba wannan matan, ka kula su, ba ka manta da su ba. A nan kuma yana da kyau su kishiyoyi, ma'ana su abokan zama mata, su ji tsoron Allah su ma a nan gurin. Dan ya shiga ya je ya duba lafiyar ɗaya abokiyar zamanki ko ragowar abokan zamanki, ba kuma shi yake nuna cewar ki zo ki ringa zarginsa da rashin adalci ko makamantar irin wannan abubuwan ba. Haka ne, akwai rashin adalci da yake faruwa. Wasu matan in wasu mazan suka shiga, sai sun zauna su biya bukatunsu da makamantar irin waɗannan abubuwa. To tunda ba kwananta ba ne ba, ka haƙura sai lokacin da lokacin girkinta ko lokacin kwananta ya zo sai ka yi wannan. Amma ka shiga ka je ku gaisa, ka tambayi ya take ci, a ɗan ɗan tattauna, ɗan yan maganganu da ba su kai sun kawo ba, shikenan ya tashi ya fita. Wannan addini ne wannan. Ya kamata ya kasance ana samun irin waɗannan abubuwa, domin wannan ɗaya bai mata kewa zai ne, zai tafiyar da tunaninta. Amma idan ya kasance ba za a yi irin waɗannan ba, Sai ya kasance wai saboda wancan gudun zargi kar ragowar matan su ga cewar ko ba musu adalci da sauransu, sai kasance ita haƙƙin wanda zai yi tana cikin larura, tana cikin takura, tana cewa ba ta da lafiya ko makamantar irin wannan abubuwa, amma me mijin bai sani ba. To ya kamata ya kasance akwai irin wannan ziyarar, amma me ya kasance a yi ta da adalci. Ko kuma ragowar abokan zama bai kamata ku ɗaga hankalinku ba idan an leƙa 'yan uwanku a ga me suke ciki. Ya kamata ku ji tsoron Allah akan irin wannan abubuwa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance fiyayyen mai adalci tsakanin matansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana adalci matuƙa game da iyalinsa. Imam Tirmidhi ya rawaito mana wannan hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man kana lahum ra'atani, duk mutumin da ya kasance yana da mata biyu, famala ila ahdihima ja'a yawmal qiyama ahdu shiqqaihi ma'il. Duk mutumin da ya kasance yana da mata guda biyu sai ya karkata zuwa ga ɗayar, ɗayar ya ƙyale ta gabaki ɗaya, ko in kula baya kula da ita, baya wannan ɗinta gabaki ɗaya, kasance kamar ba matarsa ba. Manzo sallallahu alaihi cewa to ranar alkiyama zai zo ɓangaren jikinsa gabaki ɗayansa ya me ya karkace. Ma'ana yadda ka san irin waɗanda paralyze yake kama su ɗin nan, ciwo mutuwar rabin jiki, gabaki ɗaya ga mutum ya shage da irin shan inna ɗin nan ya kama shi. To haka zai zo ranar alkiyama. Dama kana ganin irin waɗannan ranar alkiyama to ka san irin waɗanda ba sa adalci ne tsakanin matansu. Allah ya kare mu. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba yadda za a iya faɗi wannan hadisin kuma ya kasance me shi baya yin wannan adalci. Subhanallah, hasha lahu. Manzon sallam ya kasance mai cikakken adalci ne a tsakanin matansa. Dan haka ya kai dan uwa, lokacin da ya kasance ka haɗa fiye da mace ɗaya, ya zama wajibi akan ka kai adalci a tsakaninsu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance baya ƙauracewa iyalinsa lokacin da suke cikin jini na haila. Hadisi ya inganta daga Maimuna, ɗaya daga cikin matansa, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam yubashiru nisa'ahu fawqa al-idhari wa hunna huyyadh. Manzon sallam ya kasance yana zuwa ya ɗan wasa da iyalinsa, ya rungume su, amma me ƙarƙashin abin da ya shafi harkar gabansu sai su rufe shi da kwarjalle, su saka ɗan abu sani su rufe gabansu da shi halin kasancewar suna haila. Ba zai neme su ba ko mana abin da ya shafi harkar lamarin kwanciya ko saduwa saboda haramun ne. Amma kuma wannan ba zai sa me ya kasance kuma ba wani tunda tana jini shikenan kuma ba ta da wani amfani ba kenan. A'a, sai je ya zauna su yi hirarraki da sauransu a ɗan abun da ya shafi harkar ɗan rungume-rungume da makamantan irin waɗannan abubuwa. Shi zai ji daɗi, su ma kuma su ji daɗi. To wannan shine tsarin rayuwa, shine tsarin rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi. Don haka akwai abubuwa masu ɗimbin yawa, ba lokaci ne ba, akwai abubuwa masu ɗimbin yawa da manzon sallam yake yi wanda makaranta ce guda, wanda ya kamata mu ringa koyi da irin waɗannan abubuwa. Amma saboda ƙurewar lokaci, insha Allah za mu tsaya a daidai nan gurin. Insha Allah fitowa ta gaba a taƙaice za mu yi ɗan yi bayani a gurguje akan irin, za mu ƙarasa bayani akan irin yanayin rayuwar manzon Allah sallam da kuma 'yan wasu abubuwa da za su biyo baya. Da wannan ne nake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya datar da mu, ya sa gidajen mu su kasance cike suke da annashuwa da sa'ada da inganci da kuma jin daɗi da farin ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya dawo mana da farin ciki a gidajen mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi albarka a zuriyar mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusan ginshiki na samun.